Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة وسلاما دائمين على خير خلقه مرة ثانية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna rana ta farko ga watan Safar, hijiriya 1446 daidai. Wannan rana ta yau ta yi daidai da 5 ga watan 8, miladiyan Isa ɗan Maryam in saha, 2024 daidai. Alhamdulillahi, in ba a mance ba, mun aje karatu ranar 9 ga watan 8, hijiriya 2445, wanda wannan ranar ta yi daidai da 19 ga watan 2, miladiya 2024 daidai. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari mun sake dawowa don ci gaba da darussan da muke yi a wannan masallaci mai tarin albarka, a inda muke karanta littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Usman bin Fodi, taghammadahu Allahu bi rahmatihi. A bisa bibiyan darussan da muke yi, yau shine darasi na 11. Mun aje daga darasi na 10. Daga cikin abubuwan da za mu iya tunawa domin mu gina sabon darasinmu akan na baya, mun yi bayani aksamul bida'i, yadda bid'a ta kasu har kashi biyar. Muka ce akwai alwajib, bid'a wadda take wajiba, kamar me? Ka tadwinil Qur'ani wa shara'i'i, kamar rubutun Alqur'ani da kuma littattafan shari'a. Wannan bid'a ce kuma wajiba. Me yasa aka kira ta bid'a? Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa Qur'ani guda ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam littattafan shari'a na dokoki ba a haɗa su wuri ɗaya ba, sai bayan ya kau. To don haka aka kira wannan aiki bid'a. Amma kuma wace irin bid'a? Bid'a ce wadda take wajiba, dole a yi ta. Na biyu daga cikin kace-kacen bid'a biyar akwai almuharrama. Bid'a ce wadda shari'a ta haramta a yi ta, kamar me? Ka takdimi juhali alal ulama'i, kamar gabatar da jahilai a harkar shugabanci akan malamai, ko kuma Wa tawliyatul manasibi alal wirasati, da na daina da shugabanci na sarauta a bisa tsarin gado na gada. To wannan bid'a ce wadda aka yi ta, aka kawo ta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawu, domin shi Annabi ya bar shugabanci a hannun malamai masu ilimi, ya bar sarauta a hannun waɗanda suke wanda suka cancanta, ba gado ba. To kun ga wani abu ne wanda aka kago bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka sai ta zamanto bid'a muharrama. Na uku, bid'a wadda take manduba a basso, ka salati tarawihi wa iqamati suwari lil a'imma. Misali kamar yin jam'i wajen sallan wa asham bata zamanto aba ce wadda ake yin ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ana yin ta ne afzazan. Amma bayan kawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun haɗu suna sallan tarawihi. Na biyu daga cikin bid'a manduba shine keɓantuwa da wata sufofi na sutura na musamman ga jagororin addini. Kamar misali, idan mutum liman ne a iske shi da rawani da alkibba, wannan bid'a ce mai kyau wadda take bambanta shi da sauran mutane na kasancewansa yana da mas'uliya ta musamman tattare da shi, da ka gan shi ba sai ka tambaya ba. Don haka nan a same shi da sifofi waɗanda suke na kamala. Wannan shine misali na biyu. Abu na fudu, kamar yadda muka karanta can baya, mun yi bayanin bid'a wadda take makruha, wato bid'a ce wadda take a bar kyama, ka takhasisil ayyami bil ibadati, mutum ya ware wasu kwanaki ko wasu ranaku a wata ko a mako, da zarar sun zo sai ya yi azumi. Amma wannan bai shafi azumin Litini da Alhamis ba, domin wannan ba bidi'a ba ce, sunna ta tabbatar da haka. Amma ka ware wasu kwanaki don yin azumi, ko ka ware wasu kwanaki don yini ka yini sallah ko ka kwan sallah, ko ka kware wasu kwanaki don karanta Alkur'ani, ko ka ware wasu kwanaki don dafa abinci na sadaka, duk lokacin in ya zo sai ka yi. To wannan bid'a ce wadda take makruha, saboda keɓance waɗannan kwanakin da wani aiki na ibada. Sai kamar yadda muka karanta, bid'a wadda take mubaha, bid'a ce amma halal ce, kattikhazil malabis hasani wal masakin, kaman ɗinka tufafi mai kyau da kuma gina gida mai kyau don zama. Sahabbai zamaninsu ba su shagala da wannan ba. Abin da ya sha masu kai, ya addini zai yi ci gaba. To yanzu idan kai shagala da wannan ko kai wannan, sai a ce kayi laifi? A halal ne. Da haka ka sa tufafi mai kyau ya halalta, ka ɗinka riga mai tsada ta ya halalta, ka sa takalmi ko hula mai tsada ya halalta, ka shiga mota mai tsada ya halalta, ka gina gida irin na zamani ya halalta, hadda kasancewan Waɗannan ayyuka biɗa ce, babu su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yanzu in kayi, ba a cewa kayi abin da yake laifi. To a nan muka tsaya da darussa a wancan lokacin kusan wata 5 da suka shige. Za mu ci gaba insha Allahu. Ga wanda yake da littafin da yake da nuskha irin na hannuna, shafi na 20. Wa qala sahibul istifa: albid'atu ma lam yakun fi ahadihi alaihi salatu wa salam. Waɗannan bayanan da muke yi, idan har baka iya sanin me ake nufi da biɗa ba, shine abin da yake babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahiya kama qala Ibnu Abdussalam. Wannan magana ta yi daidai da abin da Malam Abdussalam ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce min hawa jibatun ka muqaddamati ma'arifati kitabillahi wa sunnati rasulihi, cewa bid'ar akwai wajiba, kaman ilmin da aka rubuta na koyar da fahimtar Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu yi misali da Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Littafi ne wanda ke nuna maka yadda za ka karanta Alƙur'ani. Littafi ne wanda ke nuna maka yadda za ka fahimci fassarar ayoyin Alƙur'ani. Kamar kuma littafan da aka rubuta akan mustalahul hadis, littafai ne wanda aka rubuta su na yadda za ka iya fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda aka ruwaito su, da kowane hadisi da irin kimarsa da darajarsa. To kun ga wannan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu su, amma an rubuta waɗannan littattafai domin daɗa fayyance ko fahimtar ilmin Alƙur'ani da sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau, misali, min nahawin wa bayanin wa ghairihima, kamar ilmin nahawu da ilmul bayan da makamantan irin waɗannan ilmummuka waɗanda sai da su ake fahimtar Alƙur'ani, ake fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai dalili? Saboda da Larabci suke. Shi ko Larabci luga ce, luga kuma sai ka koye ta. Idan baka koyi yadda luga take ba, to ba za ka iya gane yadda fassara take tafiya ba. Canja wasali kadai yakan maida fa'ili ya zamanto maf'uli, ko maf'uli ya zamanto fa'ili. Canja wasali yakan rikitar da ma'ana, ko kuma in bai rikitar da ma'ana ba, yakan sa a fahimci baka san me abin da kake yi ba. Misali, fa'alallahi falyatawakkalil mu'minun, sai ka ce wa alallahu. Eh? Kaga baka iya fahimtar ala harfu jarrin ba ne. Wa fi zalika falyatanafasil, sai kace mutanafisin. Kaga a nan baka fahimci su ne fa'ili ba, wannan wawul jama'a din. To ya za a yi ka gane wannan bambancin? Faqatala Daudu wa qatala Daudu Jaluta, sai ka ce wa qatala Dauda Jalutu. Eh?
A kaga ai rashin nahawu ne yasa ka rikitar da al'amarin, ka kasa fayyance tsakanin fa'ili da maf'uli. Saboda haka ilmin nahawu yana daga cikin ilmummuka waɗanda suke an ƙago shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wajibi ne. Li'anna hifdha shari'ati la yatimmu illa bidhalika, saboda tsare ƙa'ida ko kuma fahimtar shari'a ai bai fahimtuwa sai da fahimtar harshen da sanin ƙa'idojin. Wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Duk abinda wajibi bai iya kammala ya shiga sai da shi, to shi fa wajibi ne. Wannan ta sa kafin ka yi sallah sai da alwala. An gane? Amma ai lokacin da ke alwalan ba lokacin da yake sallah ba. Amma sallanka ba za ta karɓu ba ta cika sai kana da tsarkin alwala. To ashe alwala wajibi ne a me? A sallah. Shine ma'anan wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Duk wajibin da bai cika sai da wancan al'amarin, to shi al'amarin ya zama to wajibi ne. Wa muharramatun, bid'ar da take haram, kamar sabil jabritiya, qalu bi adami qudratil hadithi, wal murji'a qalu bil azabi lil kuffari fakat. Wato wasu masu aƙida ne daban wadda suka bayyana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙirƙiro tasu fahimtar suka sanya a cikin addini. Shine aka ba da misali kamar wato waɗanda suke wato jabariya. Su abinda suka ce, wato ɗan adam bai da ikon yin tasarrufi ga ayyukan da yake yi sai in Allah ya sa shi. Abinda suke nufi a nan, idan ka ga mutum ya sha giya, Allah ne ya sa shi. In ka ga mutum ya yi zina, Allah ne ya sa shi. In ka ga mutum ya yi sata, Allah ne ya ba shi dama. Inda Allah bai ga dama ba, ba zai yi ba. Aƙida su kenan. Ma'ana ɗan adam bai da nasa ikon sai yadda Allah ya sarrafar da shi. Kun ga sun kasa fahimtar fassaran inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ko kuma wa hadainahu najdain. An halicce ka, an aza ka, aka nuna maka to ga hanyoyi biyu, ga na shirya, ga na halaka, ka zaɓi na zaɓe. To su a aƙidarsu, a tafiyarsu, a addininsu, ko ka ɗau ta halakan ba yinka ba ne, Allah ne ya sa ka yi. To kun ga wannan bid'a ce haramun. Ɗaya ɓangaren kuma murji'a, su kuma abin da suka ce, qalu bil azabi lil kuffari fakat. Allah zai yi azaba gobe kiyama, amma wa kafiri kadai. Ma shi musulmi, muddin shi musulmi ne, to ba zai yi abin da zai shiga wuta ba. Saboda me? Saboda shi musulmi ne, ya bi umarnin Ubangiji. To da wancan da wannan ɗin duk Aƙida ce ɓatatta, bidi'o'i ne waɗanda suke an ƙago su sabbi, babu su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Don haka suna daga cikin bidi'o'i waɗanda suke muharrama, Allah subhanahu wata'ala ya haramta su. Waraddu alaihim hifzan lishari'ati min bid'atihim fardu kifayatin. A tsaya a yi wa'azi domin a kuɓutar da mutane daga sharrin waɗannan aƙidu guda biyu, to shi kuma wajibi ne. Wani irin wajibci? Fardun ne alal kifayati. Idan an samu wasu malamai sun tsaya suna wa'azi akan nuna wa jama'a haɗarin dogaro da cewa duk abin da kai Allah ne ya sa ka, ko haɗarin yadda da cewa in dai ka rigaya ka musulunta ba za a sa ka wuta ba, a wayar wa mutane kai, wannan wajibi ne. In aka samu wasu ɓangare da wannan wa'azin, shikenan sun ɗauke wa saura nauyi. Amma in duk baki ɗaya jama'a wannan zamanin sun yi shiru, ba mai ce ba komi a kai, to an faɗa cikin haɗari. Bai zamanto fardu kifaya ba, ya zamanto fardu kifayatin wanda ba a samu masu yinsa ba, kuma laifinsa ya shafi kowa da kowa. Wa manduba, da kuma bid'a wadda ita ce ake so, kattarawihi wa bina'ir rabati wal madarisi wal kalamu fi daqa'iqi sufiya. To wannan mandubi ne, abin so ne. Misali, a yi jam'i wajen sallan tarawihi kamar yadda muka faɗa ɗazu, da kuma a kafa sansani ko kuma a gina barikin sojoji, ma'ana a fidda soja daga cikin jama'a, ga barikin su can sun keɓanta da ayyukansu, sai lokacin yaki in ya taso a ɗebe su a tafi fagen daga. Wannan yana daga cikin wato abin da ake so. Wal madarisi, da kuma gina makarantu. Waɗannan wurare an gina su ne, ma'ana a riƙa gina su gwargwadon mustawa ɗin mutane, gwargwadon inda za su shiga. Makarantun nursery, makarantun primary, makarantun secondary, makarantun jami'a. Gwargwadon mustawa ɗinka, gwargwadon inda za ka je ka shiga. To yin haka mandub ne, abin so ne, domin an yi classifying ɗin, an yi categorizing ɗin ilimi na inda kowa zai iya samu ya zo ya shiga. Da kuma wal kalamu fi daqa'iq sufiya, da zurfafa ya bayanai yadda mutane za su iya fahimtar dunkulallun abubuwa waɗanda suke da wuyan fahimtuwa na tasawufi. Domin wani lokaci idan baka yi sa'a ba a cikin ilmin tasawuf sai ka halaka. To sanin yadda abin yake, a yi wa mutane bayani su gane, wani abu ne wanda yake mandubi, abin so ne ga tsarin karantaswa. Yadda kafa makarantu yake abin so, yadda kafa sansanin sojoji yadda yake abin so. Don haka a matsayinsu na abubuwa ne sabbi wanda aka ƙirƙiro bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sahabbansa, saboda samun saukin jagoranci ko tafiyar da harkokin addini. Idan aka ware ministry na ilimi, ba shi ke kulawa da makarantu ba? Idan aka ware Wato sashi na mayaka, na sojoji, ba su ne suke 'yan ribaɗi ba, masu tsare ƙasa daga haɗari, masu kwantar da tarzoma da makamantan irin wannan. To wannan yana daga cikin bidi'o'in da yana da kyau a riƙe su don samun saukin jagorancin jama'a. Wa mubahatun, da kuma bid'ar da take halal ce. In kaga mutum yana yin ta, kar ka soke shi. Kamar me? Kal musafahati aqiba salati subhi wal asri wa tabassuti fi ladha'idh al ma'kulati wal masharibi wal malabisi wal masakin wa tawsi'il akmami. Intaha. Waɗanda suke mubah, idan an ce wannan halal ne, ba ana nufin in kayi kayi laifi ko kuma yin hakan shi zai sa ka samu lada. A'a, iyaka abu ne wanda in ka ga dama ka yi, in ba ka yi ba, ba za a ce ka yi laifi ba. Ya ba da misali kamar musafaha bayan sallar asubahi. Bayan an gama sallar asubahi, ka mika wani hannu wanda yake dama gare ka, "Assalamu alaikum, ina kwana, ina gajiya, na binna," ka koma na hannun dama haka. Wannan ba laifi ba ne. Yin haka me halal ne bayan sallar asubahi da bayan sallar la'asar. Wata basuti fi ladha'idil ma'akil wal masharib, da kuma yalwatawa wajen abinci masu daɗi da ababen sha wanda yake mai daɗi. Ya zama kowane lokaci akwai kunun zaki a firij ɗinka, ko akwai lemun kwalban da kai ka saba da shi a firij ɗinka, eh? Ko Five Alive ko Exotic ka saya ka sa a firij ɗinka, ba laifi ba ne. Abubuwa ne wanda suke na jin daɗi. Ko kuma ba ka rabuwa da farfesu a gidanka ko da yaushe, na kaji, na kifi, na naman rago, bisa wadatarka. Wannan ba almubazzaranci ba ne. An fahimta? Duk halal ne. Wal malabis wal masakin, da kuma sutura na kasaita na jin daɗi, sannan kuma da wurin zama wanda yake mai yalwa. Kana da wajen gane da baƙi gama gari, kana da wajen gane da baƙi na musamman. Ai kaga ana samun falo biyu ko uku a cikin falo ɗaya, eh? To duk wadata ke kawo haka. Wani kuma falonsa ɗaya ne. Idan akwai wata maganin sirrin da yake son yi a cikin jama'a, sai ya kama hannunsa sun fita waje a baranda su tsaya su yi maganar. Wani ko zai ce, "A mu shiga nan." Ba wadata ke kawo haka ba? To wani falon ma bai da shi, sai dai ka yi sallama a kofan gidansa, kofan sare ya leko. In ana ruwa, sai in akwai wata bishiya kusa da kofan gidan, ku fake a gindin bishiyan ku yi magana. Ya wadatansa kenan. To kaga mai wadata wanda ya falo biyu ko uku, kar ka zarge shi ka ce yayi almubazzaranci. Ga ka da mata da 'ya'ya, ɗakunan da ka samu na haya guda biyu ne, ko kuma inda ka gina ɗaki biyu ne, sai kicin, sai bayan gida. Gwargwadon wadatar da Allah ya maka kenan.
Shi kuma gwargwadon wadatan da Allah ya masa kenan. Don haka nan ba abin zargi ba ne. Wa tawsi'il akmami. Tawsi'il akmami shine ɗinkin da za ka yi na yalwa wa riga ko wando da makamancin haka, gwargwadon yadda zamani ya taho, gwargwadon yadda ya zamanto ado. Shekara 40 baya da matasa ɗinkinsu sai a tsuke sama, sai a faɗaɗa ƙasa. Me ya sunanta? Fantado. To wannan ba haramun ba ne, in dai baya jan ƙasa, halal ne ya yi haka, domin shi ne abin burgewa da makamantansu. Kamar yanzu dattijo baya iya fita da riga biyu, ɗai wadda yake bai rufe ƙugunsa ba, sai wando. Dama-dama ya fito da riga da doguwar jamfa. An gane? To wani ko a hakan baya iya fita ko ƙofan gida, sai ya ɗora babban riga a kai. Duk halal ne. Kamar yadda sarki baya fita bayan haɗa waɗannan rigunan sai ya ɗauko mai alkibba ya sa a kai. Wani ma ya sa alkibban har biyu, wani ma ya sa uku, gwargwadon yadda yake ganin cewa shi ya yi kamala. Ba laifi ba ne. Don haka wani idan an masa ɗinki sai an mai link wanda zai samu maɓallai a wuyan hannunsa, wani kuma hannun sai ya yi faɗi yadda zai sha iska yadda ya kamata. To wannan duk yana cikin tausi'ul akmami, ya halalta. An fahimta? To me yasa Shehu Usmanu bin Fodi ya ɗauko waɗannan bayanai yake ta yi? Saboda me? Saboda mutane su iya fahimtar mecece bidi'a. Ba wai kawai duk abin da zuciyanka ya suranta ma shi za ka kira shi bidi'a ba ko kai hukunci a kansa. A'a, bidi'a in bata bidi'antu ba, kai ne ka bidi'antar da ita, ka yi kuskure. Daga cikin abin da mutane har yanzu suke ta jahiltar mecece bidi'a, yanzu wani idan ka gan shi bayan an sallame ya sa hannu a aljihu ya fito da tasbaha, a jahilci sai a ce wai dan bidi'a ne. Ta ina ya zamanto dan bidi'a? Tasbahar shi baya iya yi da hannu saboda bai da kan gadon riƙe lissafi, ba iya da yatsunsa. Tasbahar nan da ita ya dogara ya yi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33 uku ɗin nan, in ba haka ba zai bata. To me laifinsa nan? Bai da laifi. Don haka duk suna daga cikin abubuwa wanda suke mubah, wanda suka halalta. Ma yunkaru min albida'i wa ma la yunkaru min albida'i. Daga cikin bid'a akwai wanda ake ki, kuma daga cikin bid'o'in akwai waɗanda ba a ki. Wa amma ma yunkaru min albida'i wa ma la yunkaru minha fa'lam waffaqana Allahu wa iyyak. Ga yadda bayani yake. Bid'ar da ake kyama da bid'ar da ba a kyamanta, ka yi ƙoƙari ka fahimta, kuma Allah ya sa a samu dacewa. Annahu taqaddama anna Shaykh Izzuddin bin Abdul Salam qala al-inkaru muta'alliqun Bima ajma'a ala ijabihi aw tahrimihi. Wato idan ana batun inkari, to rataye yake ga abinda malamai suka ittifakin wajibcinsa ko kuma haramcinsa. Mai wannan maganan take nufi? Malamai sun ittifaki wannan bid'a wajiba ce, to sai ka zo ka kyamace ta, ai ka yi inkarinta. Ko kuma sun yi ittifaki akan wannan bid'a muharrama ce, amma kai ka zo sai ka rungume ta, to kaga wannan duk ka faɗa ruwa. Wa man taraka makhtulifa fi wujubihi aw fa'ala makhtulifa fi tahrimihi, shine ma'anan wanda ya zamanto ya bar abinda wajibi ne a yi shi, alhali zamani annabi ba a yi shi ba, ko kuma abin nan wanda ya zamanto ya bar abinda akwai saɓani wajen wajibcinsa, ko kuma ya aikata abin da yake akwai saɓani wajen haramcinsa, to shi kuma wani hukunci ne daban. Waɗannan malamai sun ce wajibi ne yinsa, bid'a ce amma wajiba. Wasu suka ce ba wajiba ba. Ko kuma a malamai sun ce wannan bid'a muharrama ce, amma sai aka samu wasu malamai suka ce ba muharrama ba. To kaga me abin yi? Ko kuma ga wanda ya rataya daga ɗaya daga cikin biyun nan, me hukuncinsa? Ga hukuncin nan. Fa in qallada ba'd al-ulama'i fala inkara alaihi illa an yuqallidahu fi mas'alatin yanqudu hukmuhu fiha. Idan mutum ya dogara da wani malami wanda yake yin irin wannan ɗin, to bai da laifi. Sai fa in ya dogara da shi akan abin da shi wannan malami yake yi, yana yi ne akan mas'alar da take wato ta warware hukuncin abin da aka yi ittifaki a kai, to kaga ka dogara da abin da wani malami yake yi, malamin kuma shi kansa ba malami ba ne, to ka kama abin da yake ba daidai ba, to wannan an shiga damuwa. Amma in har malamin da ka dogara da shi ko abin da yake yi ɗin nan daidai ne, to baka da laifi. Qultu wa ala hadha fala yajuzu laka an tunkira al-bid'ata ala ahadin illa an ta'lama annaha min al-bida'i al-muharrama ijma'an. Don haka ka shedinka, don in an ce qultu, to shi Shehu Usmanun shine ya faɗi wannan, larabcinsa ne ko fahimtarsa ce. A ba duk inda bai ce kultu ba, to ilmin wani ya ɗauko a cikin wani littafi. Ya ce bisa wannan bayanin baya halalta mutum ya ƙyamaci, ya yi inkarin wani aiki na bidi'a ga wani mutumi, sai fa in ya san wannan bidi'ar bidi'a ce wadda malamai sun yi ittifaki haramun ne, haramun ce ita. Wa na'ani bin nahayi anil inkari inkaral harami. Abinda ake nufi da hani a nan shine hani wadda yake na haramci. Walau ankartahu inkaran nusuhi, Wal irshadi fa zalika nusun wa ihsanu. Amma idan kyaman kawai kai a matsayin zaka mai nasiha ko zaka ɗora ci akan hanya, to wannan babu laifi, amma ba kyaman kafirtattar da shi ko bid'antar da shi ko riddantar da shi, wannan shine laifi. Ka ce wa mutum da kaza kai da daidai ne. Yanzu misali, kamar mutum ya ce, ni kullum idan na yi sallah ga wanda ya saki, bayan wanda ya saki hannu, nakan je sallah ta kamar bata cika ba. To ai kaga wannan kyamar da ka yi ba kyama ce wadda take mai sauƙi ba, mai tsanani ce. Ko kuma saboda tsaban jahilci ka ce, ni in na bi wanda yake riƙe hannu a sallah, to ni dai kawai na bi shi ne, amma ba wai ina jin daɗin wannan sallar ba. Ko kuma a'a, duk inda na yi sallar asubahi na ji an yi alƙunuti, to sai in ji kamar in sake sallah. Ai akwai masu irin wannan. Wai me dalili? Ya yi sallah bayan ɗan bidi'a wanda ya kunuti asubahi. To wa ya gaya maka wannan bidi'a ce wadda take kana inkarinta? Duk abin da yake da asar da asali, to ka bi abin da sauƙi, domin me? Ba laifi ba ne wanda zai kai ka ga warware ayyukanka. An fahimta? Illa iyaka kawai ka ɗau hanya ko fahimta wadda kai kake ganin ita ce daidai gare ka. Ba kuma laifi ba ne in ka ga mutum yana tafiyar da harkarsa ta ibada saɓanin fahimtarka, wannan shi zai kawo saɓani tsakaninka da shi. Allah ya sa mu dace. Wa nafsu jawabin Izzuddin bin Abdussalam an aksamil bid'ati. Nassin jawabin da wato Izzuddin ya yi bayani na kashe-kashen bid'a kenan. Alhamdulillahi, wal bid'atu adurubun. Ita bid'a kashi-kashi take, kowace da irin matsayinta. Ahaduha ma dallati shari'atu ala annahu mandubun aw wajibun. Duk muna kewayawa ne a guguda na yadda za ka iya fahimtar ita bid'a da kuma yadda za ka ɗauke ta. Daga ciki akwai wadda shari'a ta nuna cewa ana son yin ta ko kuma wajibi ne a yi ta. Walam yaf'al fil walam yu'mal fil asr al-awwal, ma'ana ba a yi wannan aikin ba, ba a rayu akan wannan tafarkin ba a zamani na farko. Fa hadhihi bid'atun hasanatun, wannan sai a kira ta bid'a ce wadda take mai kyau. Athani ma dallati shari'atu ala taharimihi aw karahiyatihi aw karahatihi ma'a kaunihi lam yu'mal fil asr al awwal, fa hadhihi bid'atun qabiha. Na biyu shine aikin da ya zamanto zamanin farko magabata ba su yi wannan aikin ba a lokacinsu, don haka wannan bidi'a sai a kira ta bidi'a ce wadda take mai muni.
Athalith, ma dallat shari'atu, wadda shari'a ta nuna, ala ibahatihi, halalcin haka, ma'a kaunihi lam yu'mal fil asr al-awwal, hatta kasancewan ba a yi shi ba a zamanin farko, a lokacin farko. Fa hadhihi min al-bida al-mubaha, wannan yana daga cikin bid'o'i waɗanda suke na halal. Intaha. Wa takhlis al-ikhwan, wani littafi ne ke da wannan sunan. Wanzuru ya ikhwani, malai ce ka dubi abinda littafin yake faɗa. Arshadakumullahu, Allah ya shirye da ku baki ɗai. Hadal jawab, wannan amsar da ke cikin littafin, wa amalu alaihi wa raqibu rabbakum, ku yi aiki akan wannan kuma ku tsare dokokin Ubangijinku. Wala tadkhulu fi amrin, kar ku shiga wani al'amari, illa bihi wa lahu, sai wanda Ubangiji ya yi umarni a yi da kuma yin ya zamanto don shi. Shine ma'anan bihi wa lahu, ma'ana amara bihi, kai kuma da kake yin sa, walahu, kana yi ne don shi. An fahimta? Waj'alu ahwa'akum taba'an lishar'i, duk abin da za ka yi to ka sanya sonka, son zuciyanka ya zamanto ya dace da shari'a. Idan shari'a ta ce a yi, ko zuciyanka ba ta so, to ka yi. In shari'a ta ce kar ka yi, ko zuciyanka na so, to sai ka aje. Qala alaihi salatu wassalam, saboda manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai in son zuciyansa ya zamanto mai biyayya ne da abinda na zo da shi. Sai in ka zamanto mai da'a, mai biyayya da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai son zuciyarsa ya zamanto daidai da abin da na taho da shi. Wa in lam taksidu wajha Allahi ta'ibtum wa ad'abtum. In har ba ku nufi yaddan Allah da ayyukanku ba, to ta'ibtum, kun yi aikin banza, kun wahalar da kanku, wa ata'abtum, kuma kun wahalar da mutane wajen bin ku akan wannan al'amarin. Ubangiji Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka kar mu siffanta da wannan sifar. Duk abin da za mu yi ya zamanto khalisan liwajhillahi subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za mu aiwatar ya zamanto tabi'an lima ja'a bihi rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki, kai muke roko ka ɗora mu akan daidai. Ganin cewa lokaci yayi, za mu ajiye a wannan wurin, sai mako mai zuwa kuma in Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kaddare mu mun kai, ya kuma ba mu daman dawowa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyul azim, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.